Sadaukin Namiji kashi na biyu. Ai kuwa sai matsa su kawai yake yi yana sakin nishi yana "Wash Allah, za ta cinye min abu, wai Allah na, me kike zuƙowa a nonon, wayyo Allah daɗi zai kashe ni, na shiga uku." Haka kawai yake faɗa, ita kuwa ta dage sai tsotsar kan nononsa kawai take yi tana murza kan bananar tasa. Sai nishi kawai yake yi suna fitar da lumfashi a tare kafin ya birkita ta saboda ya ga alamun za ta sumar da shi da daɗi bai ci abun ba. Ya wangale mata ƙafa kana ya danna mata zarmalulun tasa a cikin raminta da ƙyar ta shige suka saki wani nishi a tare kana ya fara moving ɗinta a hankali yana tura abar tasa yana fitowa da ita. Ɗago ta yayi ta ɗan taso zaune kaɗan kana ya sa hannuwanta bayan ƙugunsa ta maƙale sa. Ai kuwa ya shiga zungura mata abar yadda ya kamata sai nishi kawai suke saukewa a tare. Tana "Wash Allah na, zura min sosai." Shi kuwa sai ihu yake yi yana "Baby kogonki akwai daɗi, wayyo Allah na baki abata gaba ɗaya ki bar min naki, ba zan ƙara cin wata mace ba idan ba ke ba, wayyo Allah na daɗi ya ratsa ni zan mutu, wash Allah na." Haka kawai yake faɗa suna wani nishi yana gurnani kamar wani mayunwacin zaki. Haka ya ci gaba da haƙarta suna ihu sai da suka yi style kusan kala uku ya zubar da ruwa sosai kana suka baje kan bed yana mayar da numfashi. Ya ji mararsa wasai kamar an kwashe masa ruwa gaba ɗaya da ya shekarar shekaru yana tarawa. Waigowa yayi ya kalle ta idanunta a lumshe ya kai hannunsa yana shafa 'yan cakwai ɗin nonuwanta yana lumshe idanunsa yana tuna kalar daɗin da ya kwasa a tattare da ita. Ya ce "Baby." Ta ce "Na'am, ya aka yi sadaukin maza?" Ya ce "Gaskiya raina ki kawai na yi, amma dai kina da daɗi." Murmushi kawai ta sakar masa ta ce "Wai ni ɗin ce nake da daɗi? Anya na ƙosar da kai kuwa?" Ya ce "Sosai kuwa, ai ba girma ga damisa ba, azaba. Allah na raina ki time ɗin da na ganki na yi tsammanin a romancing ma zan bugar da ke, sai ga shi kin shayar da ni zumarki, na ji daɗi sosai, na gode. Yaushe za mu ƙara haɗuwa?" Ta ce "Duk time ɗin da kake buƙata, in sha Allah idan ina free za mu haɗu." Ya ce "To godiya nike, yanzu tashi mu je na sauke ki a gida." Ta ce "A'a, ka bar shi kawai, zan tafi da kaina, akwai inda nake son biyawa." Ya ce "To shi kenan, bani account number ki." Basa ta yi, ya tura mata miliyan 1.5. Ya ce "Ga wannan ki saka kati, sai mun ƙara haɗuwa." Ta ce "To godiya nike yi." Tashi ta yi, ta yi wanka, ta shirya, ta yi mai sallama ta fita. Tana fita ta kira Albashir ta ce "Kai wallahi na zautar da abokin nan naka sosai da sosai, na rikita masa lissafi, ka ga wai har da tambaya ta sai yaushe za mu ƙara haɗuwa." Wata dariya Albashir ya yi ya ce "Wayyo ni Allah, shi yasa nake masifar son ki Nihal. Na san duk iskancin Sadauki wallahi dole sai ya sara miki. Ke ga ai kun zama ɗaya." Ta ce "Sosai kuwa, don irin namijin da nake so ne wallahi. Jarumi, sadauki a fagen cin abun, gashi wallahi ya ƙosar da ni sosai ba kamar ba kai ba ragon banza." Ya ce "Na ji ni ragon banza ne, amma ai ba mu taɓa jamewa da ke ba." Ta ce "Yo ba kana jamewa da ƙawata ba, ai ta sanar da ni komai. Kai ɗin ba wani abin kirki kake iya taɓukawa ba, duk bala'in ka fa awa ɗaya ka zubar da ruwa." Ya ce "Na ji tunda abin naki gori ne, ke ga sai an jima gani tare da baby na sai tsotse ni take yi." Ta ce "Kan uba, yanzu ba ƙawata ce kake tare da ita ba?" Ya ce "Sosai kuwa, ke ma san wani abu?" Ta ce "A'a, sai ka faɗa." Ya ce "Wallahi Misha ce ta fara haɗuwa da Sadauki. In gaya miki ya mata tatas, shine ya kira ni ransa a ɓace ga abin da yake buƙata. Shine fa na haɗa ku." Dafa kanta ta yi ta ce "Na shiga uku. Ya za a yi ka haɗa wannan gwaramar bala'in? Ka san fa gidanmu ba a san halin da nake ciki ba. Yanzu idan Misha ta fara ganina tare da Sadauki, kai a tunaninka za ta ƙyale ni ne? Ba tonon silili za a yi ba?" Ya ce "Yo ke ina ruwanki? Kowa tashi ta fishe shi. Sannan ai 'yar bala'i za ki ƙara zama tantiriya.
Kar ki yarda ta raina ki, dan ke yanzu ba sa'ar ta bace, dama can ke ba sa'ar ta bace. Saboda haka sai ki san yadda za ki yi da ita. Ta ce to na ji, ni na wuce gida. Ya ce a sauka lafiya. Ta hau a daidaita sahu, bata zame ko ina ba sai unguwarsu da ke na ƙasarin bare-bari. Nan ɗan a daidaita sahu ya dire ta, ta shiga gida. A tsakar gida ta tarar da mahaifiyarta tana gyaran shinkafa. Gaida ta ta yi, ta ce a'a Nihal, har an dawo makarantar ne? Ta ce eh, ban jima da dawowa ba. Na ɗan biya gidan su Misha ne. Ta ce ba ta da lafiya ne? Ina ce dai tare kuka fita. Ta ce eh, muna makaranta ne zazzaɓi ya taso mata, kin san yanzu mutane ba lafiya. Shi ne muka wuce da ita gidansu, sai da na ɗan zauna da na ga ta ɗan samu sauƙi, shine na ce bara na dawo gida saboda time ɗin dawowa na har ya wuce. Kar ki sa a tafi nema na. Ta ce gaskiya kam, don ni tun ɗazu tunani nake yi ina kuma kika maƙale idan ba wasu abokanan banza kika bi ba. Ta ce haba dai Umma, wane ni, ina ni ina abokan banza. Ta ce to dai Allah ya sa. Ta wuce ciki, Umman ta raka ta da idanu. Bayan ta shiga, ta ƙara yin wanka, ta sawo doguwar rigar atamfa, ta fito ta zauna tsakar gida. Ta ce Umma na, me za a yi miki? Ta ce Fati, ya na ganki wani iri? Kin ga idanunki kuwa? Kuma ni yau sai na ga tafiyarki kamar ba daidai ba. Ba kya da lafiya ne ko al'ada kike yi? Ta ce a'a Umma, kamar ya tafiya ta ba daidai ba? Ina ga dai maybe bugewar da na yi ne lokacin da muka zo fitowa da Misha cikin adaidaita sahu. Shi ne kika ga kamar ina tafiya ba daidai ba. Yo ni me zai same ni har na yi tafiya ba daidai ba? Umma na. Shiru Umman ta yi tana gamsuwa da zancenta saboda ta ga ƙwayar idanunta kamar ba alamar ƙarya a cikinsu. Ni kuwa na ce to Allah dai ga mu gare ka, an wa mai zani ɗaya sata, ai sai batun yawo tsirara. Tashi ta yi, ta kunna mata wutar gawayi, ta ɗora tukunya a wuta, kana ta ɗauko kayan miya ta fara gyara su, ta jajjaga su. Ta ce Umma na, me za a girka ne yau? Ta ce ni ma dai tunani kawai nake yi me za a dafa. Ta ce Umma, bari mu yi jollof ko ya kika ce? Ta ce eh, hakan ma yayi, amma kin san na fi son jollof da manja. Ta ce wai kin san mai kayan miyan unguwar nan namu manjansa baya da daɗi. Bari in fita in dawo. Ta ce to kar ki jima. Ta ce yauwa Umma na. Fita ta yi ta kan layin unguwar, ta ɗan yi tafiya mai ɗan nisa, ta kai wani babban shago da ake sayar da irin manjan nan na cikin galan-galan. Ta siyo musu guda ɗaya, sai ga ta ta dawo. Umman ta ce Nihal, ina kika samu kuɗin siyo wannan abun? Ta ce ke ga Umma, baban Misha ne fa ya bani kuɗi. Dama ina da niyyar idan mun dawo na tsaya na yo mana sayayya. To ke ga kina son manjan nan, gwara a siye shi a ajiye shi, ke ga sauran kuɗi 10,000 sai in ƙaro mana shinkafa da gawayi. Ta ce to shi kenan. Allah ya saka masa da alkhairi ya ƙara arziki. Ki yi mana godiya. Ta ce insha Allah Umma, kin san halinsa ai, baya son godiya. Cewa yake wai ni da Misha duk ɗaya ya ɗauke mu. Umma ta ce ai haka ake so. Bayan ta kammala musu girkin ne wayar ta soma ruri, tana dubawa ta ga sunan Misha ne. Da sauri ta ɗaga ta ce a'a ƙawata, ya jikin? Ki ce ke murmure, yanzu Umma ke zancen ki, idan an yi sallar isha za ta je ta duba ki. Misha kuwa jin yadda Nihal ɗin ta yi magana ta san ba ƙaramar ƙarya ta shirara wa Umma ba ta da lafiya ba. Ta san ita ma ta je buga game ne. Ta ce kai ƙawata, jiki da sauƙi alhamdulillah. Umma ta yi zamanta, kin ganni ma na ɗan fita na je gidan su ƙanwar Umma na. Ki bani ita sai mu gaisa, ke ga ta ji murya na ta tabbatar da na samu lafiya. Baiwa Umman wayan ta yi suka gaisa. Ta ce yanzu fa nike zancen zuwa duba ki. Ta ce a'a Umma, ki yi zaman ki kawai, na samu sauƙi ai. Ta ce to Allah ya baki lafiya. Ki gaida mun da mahaifinki, na ga abin arzikin da ya baiwa Nihal. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Misha ta ce la ba komai wallahi Umma, ai an zama ɗaya. Ta ce to shikenan. Suka yi sallama, ta baiwa Nihal ɗin wayar kafin ta shige ɗaki saboda kiran sallar isha da aka fara. Bayan ta idar da sallah ta kunna datar wayarta ta hau online. Ganin saƙon Sadauki ya yi ya ce baby Zuma thanks. Murmushi kawai ta yi ta mayar mai da ba godiya tsakaninmu. Ya ce ai yaba kyauta tukuici ne. Murmushi kawai ta yi. A ta ce lallai wannan gayen. Bata ƙara yi mai magana ba. Wani bidiyo call ne ya shigo. Tana dubawa ta ga sunan Alhaji Tahir. Ɗagawa ta yi.
Tare da tashi ta kunna light ɗin ɗakin tana zurawa ɗakinta sakata. Ya ce, "A'a baby, kayan daɗi. Ya aka yi ne ko har kin kwanta?" Ta ce, "A'a, kawai daga ganina online sai kira ba sanarwa." Ya ce, "Yanzu dan zan kira ki sai na sanar da ke?" Ta ce, "A'a, ka diro gari ne kenan?" Ya ce, "A'a, gobe zan diro. Saboda haka a min tanadi na musamman yadda zan more in ji daɗi." Ta ce, "Ba ka da matsala ko ba tanadi na musamman ba?" Ya ce, "Eh shi sosai. Ina fatar abuna na nan yadda yake." Ta ce, "Eh man, sai ka ƙaraso." Ta datse kiran saboda ta ga guy ɗin da take nema ya zo online. Tana dubawa ko tabbas shi ɗin ne ya zo, Sadam ne. Duba chat ɗin da ya mata ta yi, "Hi, kina ta ina ne?" Mayar mai da ta yi, "Hello, ina gida, ya aka yi, ka shigo ne?" Ya ce, "Eh, gani a ƙofar gidanku." Ta ce, "To, gani nan fitowa." Tashi ta yi, ta feshe jikinta da turare, kana ta saka zumbulelen hijab ta fito, ta sami Umma na kan sallaya tana jan carbi. Ta ce, "Umma, ga Sadam nan ya zo, zan fita mu gaisa." Ta ce, "To shi kenan, ki dai tsaya a ƙofar gidan nan, ba na son laɓe-laɓen nan, kin san mutane da saka ido da ƙananan maganganu." Ta ce, "Eh, a ƙofar gida ai na ce ya zo, saboda ke ga ai duk inda za ka je ƙofar gidan ubanka ya fi ma komai." Ta ce, "Haka ne su Nihal, an fara hankali." Murmushi kawai ta yi, bata ce wa umman nata komai ba. Ta fita, yana cikin danƙarerriyar motarsa mai baƙin gilashi. Buɗewa kawai ta yi ta shiga. Direbansa kuwa ya fito ya yi tsaye gurin motar. Tana shiga suka rungume juna. Ya sauke wata nauyayyar ajiyar zuciya ya ce, "Gaskiya baby, na yi kewarki sosai da sosai. I really love you." Ta ce, "Me too mai zuma. Gaskiya ina abar tawa ma ban ji ta ba, lollipop ɗita. Ina fatan dai tana lafiya." Ya ce, "Tana nan ƙalau, sai kewarki da ta yi da kogon daɗinki." Murmushi ta yi ta ce, "To a nan za mu ci ko ɗagawa za mu yi?" Ya ce, "Ke ga fa dare ya fara yi, kar Umma ta fito neman ki ba kya nan. Kawai mu buga shi a mota, ki ga direba na ya fita." Ta ce, "To shi kenan, ba matsala." Nan suka haɗa bakinsu suna tsotsar lips ɗin juna. Sai sarrafa juna suke yi kawai cike da ƙwarewa da gwanewa. Ya fito da 'yan matasan nonuwanta cikin riga, ya zura su a baki, ya fara wani yi mata tsotsa yana murza kan ɗayan. Ai kuwa ta shiga saukar da numfashi tana jin kanta a gajimare. Sai nishi kawai take yi, ta kai hannunta kan zandariyarsa ta fara shafa ta. Ai kuwa sai ga ta ta miƙe samɓal, sai haniniya kawai take yi. Ta wangale masa ƙafa, ya janye mata ɗan panties ɗin da ke jikinta, ya ɗaga rigarta zuwa sama, ya zura hannunsa ya fara shafawa, sai ga ruwa sun fara ɓulɓulowa. Wani nishi ya ja, ya janye pant ɗin zuwa ƙasa, kana ya janyo ta ta hau samansa. Bananarsa ya saita ta lume cikin abunta, ya fara moving ɗinta a hankali. Sai lumfashi kawai suke ja suna sauke nishi, sai sukuta kawai suke yi. Direba da ke tsaye gurin mota sai motsi kawai yake ji. Ya ɗan zare ido yana sauraron yadda suke fitar da nishi a hankali. Bananarsa ya ji ta yi wani zillo, ya sa hannu ya dafe ta, sai lumfashi kawai yake ja. Sha'awa ta taso mai sosai saboda yadda yake jin ihun ogan nashi da bebin tasa suna ihu sun masifar rikitar da shi. Su kuwa sun lula wata duniyar daɗi. Sun ɗauki kusan mintuna 30 kamin suka ƙanƙame juna suna zubar da ruwa. Sai bayan sun samu natsuwa ya ɗauko tissue suka goggoge jikinsu, kana ta mayar da pant ɗinta, ya ƙara fesa mata turare. Wata jaka ya ɗauko daga baya ya ce, "Baby, ga tsarabarki, ni zan tafi. Na ga mun ɗauki time sosai. Umma yau ta jure ma bata fito neman ki ba." Ta ce, "Ai kuwa dai, ina ga fa dan ka jima baka zo ba ne." Ya ce, "Tabbas haka ne. Ga wannan ki kai mata ina gaida ta, sai zuwa gobe idan na shigo zan zo mu gaisa." Ta ce, "To shikenan baby, na gode." Ta buɗe motar ta fita. Shi kuwa direba ya shiga ya ja suka bar ƙofar gidan. Ko da ta shiga a bakin ƙofa ta haɗu da mahaifiyarta ta ce, "Ke ga na zata fa ke gama firar ke ƙara gaba." Ta ce, "A'a, ke san ya daɗe bai zo ba, muna ɗan tattaunawa ne game da komawa ta makaranta." Umma cikin farin ciki ta ce, "Wai da gaske kike Nihal, za ki koma makaranta?" Ta ce, "Sosai kuwa, ya ce gobe zai zo ku gaisa Na bashi takardun secondary school ɗina, zai nema min gurbin karatu. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyar Umma, ta ce, "Kai, Allah ya wa yaron nan albarka." Wata jaka ta miƙa wa Umma ta ce, "Ya ce gashi in kawo miki, yana gaida ki." Karɓa ta yi tana godiya, kana suka ƙarasa cikin gidan. Nihal ta wuce ɗakinta, ita kuma Umma ta shiga kicin ta ajiye jakar nan a tsakar gida ba tare da ta duba ko menene a ciki ba.